Sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne da muka saba kawo. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai sunana Hassan Sani Abdullahi. Wani haifaffe ne a unguwar Gano. A unguwar Gano akwai unguwa da take a cikin unguwar Gano mai suna 'Yar Akuwa. To mu haifaffu ne a nan. Iyayenmu su ne asalin unguwar Gano da 'Yar Akuwa ɗin gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, ga ka a cikin shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV. Za mu so mu ji ya aka yi aka tsinci kai a cikin ita wannan harkar sarauta.
To alhamdulillah, harkar sarauta zan iya cewa mu gadarta muka yi. Tun daga kakanni aka fara, iyaye suka fara har ta kai ta kawo yanzu mu ga mu mun zo, bayan mu ma akwai wasu in Allah ya yarda.
Ranka ya daɗe, ta wannan sarauta da aka yi ta kwanaki na unguwar Gano, wace irin gudunmawa za ku ba wa shi kansa mai girma dagaci da ya naɗa ku wannan sarauta?
To alhamdulillah, daman can ana yi, sai dai a ƙara yi. Nan bayan yin da ake yi, mu daman kusan na gaya ma mu 'yan gida ne a ciki. Kaga ko da ba sarauta a gida, na tabbatar za a naɗa mu a ce je kai wani abu kaza ko a guri kaza ko ka wakilce ni guri kaza, ko babu muƙami a kaina, in Allah ya yarda zan taya shi da abu ne na gida. Kuma ba ma wannan ba, a'a, mahaifi ne a gurina tunda ƙanin mahaifina ne. Kaga duk abin da zai sani in dai bai kauce wa addinin mu ba, Allah ya yarda ina kan yin sa.
To a matsayinku na haifaffun ita wannan unguwa, wacce gudunmawa za ku bayar wajen samar da tsaro? Duba da yadda maƙwabtanmu za ka ga wasu abubuwa suna kasancewa, ko kaza an ce an ɗibi mutane a gu kaza, ko kaza an ce abu ya afku a guri kaza, makamantan dai irin haka.
Alhamdulillah, gaskiya mun gode wa Allah. Dan ina tunani daga shekara 25 ko sama da haka, sai dai 'yan wannan lokacin ba za a ce an yi gaba ɗaya ba. Alhamdulillah, unguwar 'Yar Akuwa ko police station ka je na 'Yar Akuwa za ka ji an ce unguwar nan ba ta da matsala. Mu muna da baƙin da suka zo suka zama 'yan gida, sun fi mu ma sanin wasu a unguwar.
Kuna nufin ba wani ƙalubale da ake fuskanta?
Gaskiya mu dai alhamdulillah, sai dai ka san ita rayuwa ba za a ce yau kai tsaye gaba ɗaya babu ba. Dole wani abunan za ka ji an ce an ɗan yi wani abu, amma fa gaskiya sai dai na wata unguwar su shigo unguwar, ba na unguwar ba. In dai na unguwar ne, in sha Allahu duk wanda ka ɗaga hannu ka ce bari, in Allah ya so ya yarda wallahi ya san ka sai ya bari.
Wato akwai wani mataki da kuke ɗauka?
Gaskiya akwai shi sosai, saboda in ba ka da mu'amala da yara matasa ba ka da hope a tattare da kai. Amma in dai kana tare da su, duk wani abu da za su taso da shi na wani abu nasu na yarinta, in Allah ya yarda, in dai bai saɓa maka ba a cikin unguwa ko makamancin haka, to in Allah ya yarda ka ba su goyon baya. In Allah ya yarda gobe za ka ga abin da zai biyo ma baya.
To wane shawarwari za ku bayar ga sauran unguwanni da irin waɗannan matsaltsalu suke faruwa?
To ka san unguwanni ya danganta da mutanen cikinta. Zan iya cewa mu tsofaffin zama ne, kuma wayanda muke tare da su tsofaffin zama ne, dai 'yan kaɗan wayanda suka shigo. Kuma su ɗin ma da suka shigo, ka san an ce in ka shigo gari ka zo ka tarar da gari kowa da jela, to kai ma lalubi taka ko ta tsumma ce ka sa. To alhamdulillah, gaskiya muna tare da su, sai dai in ƙara cewa alhamdulillah. Su ma wayanda suke na wata unguwar in suna nema, in Allah ya yarda su zo za mu ba su leakage yanda za su tafi da abubuwansu. In Allah ya yarda ba su samu matsala da kowa ba. Haka kuma duk wanda suka zauna da shi, in Allah ya yarda za su tashi lafiya da shi.
To me fatan ka ga shi kansa mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da al'ummar da suka halarci wajen wannan bikin naɗe sarauta taku da kuma shi kansa mai girma dagacin unguwar
To alhamdulillah, Allah ya saka wa sarki da alkhairi. Kamar hakiminmu na gundumar Darmanawa ba da na ji ana falaki falaki. Wallahi ban san wane mulki ne falaki ba. Sai kuma gashi ta faru a kaina. Ban san labarin ta ba tunda mun farko ne a ciki. In Allah ya so ya yarda, duk ran da za a kuma cewa za a neme ni, zan je har gaban hakimina. In Allah ya yarda zai bani tarihinta. In sha Allahu kuma za a ji ni gaba.
Masha Allah.